Wannan abin da nake so na faɗawa, muna so mu aika Wike da saƙo. Wike da 'yan APC ma gaba ɗaya, domin Wike na wakiltar ku ne 'yan APC. Wike ya ce mana mu 'yan arewa a ƙyale mu lokacin zaɓe in ya zo, yunwar cikinmu ma za ta sa mu roƙi 2,000 mu zaɓi Tinubu. Mun gode da wannan saƙon. Kuma gwara da Allah ya sa Wike ya mana farashi tun yanzu. Wato abin da muke so, akwai dama maganar da tuntuni ya kamata mu yi, amma watakila muka jinkirta saboda watakila muna jiran lokaci ko za a samu irin masu gaya mana magana da irin waɗanda suke ƙoƙarin ganin sun danne 'yan arewa da zalunci, ko Allah ya sa su farga, mai yiwuwa su ɗan gyaggyara waɗansu abubuwa. Wato shine a yanzu maganganun Wike abin da suke nuna mana, wato halin da 'yan arewa suke ciki na bala'in yunwa da talauci da masifa, wato ba zai taɓa dakatawa ba, ci gaba zai a kodanto abin da Wike ya faɗa. Saboda haka gwamnatin APC muna godiya, godiya irin ta mun ji saƙonku ku jira namu. Abin da yasa na ce mun ji saƙonku ku jira namu shine, na farko shi wannan Wike ɗin, akwai mutanen da dama suka yi ƙorafi suka ce zalunci shine aka yi wajen bawa Wike mukamin minista. Wato inda zaluncin ya fito, a waye gari a ce kashe mun fankan nan, a waye gari a ce a hana Nasiru El-Rufa'i mukamin minista amma a ɗauka a ba Wike. Abin mamaki, abin rainin wayo da aka fito faɗa wa mutane dalili, ko da dalili ya tashi fitowa na hana El Rufa'i mukami, sai aka ce saboda an samu wani report ta ƙarƙashin ƙasa wanda ana zargin Malam Nasiru El Rufa'i da waɗansu abubuwa. Duk da shi ma da kansu Malam Nasiru Naji ya ce waɗansu daga cikin 'yan shi'a ko 'yan shi'a ne suka rubuta report a kansa, watakila saboda faɗan da ke tsakaninsu da shi. To kai da kanka Malam Nasiru, ina jin kayi losing hope, kayi losing memory lokacin da kake ba da wannan labarin, domin idan rikicin ku da 'yan shi'a, abin da ya faru tsakaninka da 'yan shi'a zai sa a hana ka mukami, to Wike yana da lambar da ta fi irin taka, bari in gaya maka gaskiya. Saboda haka Wike an bashi mukami ne an yi amfani da kabilanci aka hana ka mukami, kuma aka yi amfani da kabilanci aka ba Wike. Wike a cikin ministocin Tinubu yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su cancanci a bashi mukamin komai ba, idan za a duba irin capacity da irin wato damage irin na Wike. Amma saboda zalunci, saboda wulakanci da abin da irin saboda zalunci da wulakancin da gwamnatin Tinubu wato ta shirya wa 'yan arewa na duk wanda yake da amfani cikin waɗanda suka taya gwamnatin kamfen a cikin 'yan arewa, in ka duba ba Malam Nasiru kaɗai ba, ba a yadda an ba wa duk wani mai amfani da zai amfani arewa wani mukamin kirki ba. Saboda haka mukami da aka hana Malam Nasiru, ni a mahangata na gamsu wallahi an hana Nasiru ne mukamin minista saboda inda za a kai Malam Nasiru, inda aka yi masa alkawari za a kai shi ɓangaren wutar lantarki ne, kuma ko ba komai a taurin kan Malam Nasiru, wallahi summa tallahi, ko da kaso 30% na abin da za a ware wa NEPA, sai arewa ta karu da abin da Nasiru zai ware. Wannan shine dalilin da yasa aka kalla aka ga cewa idan an ba wa Nasiru mukami zai wa arewa wani abu na katabus a duk inda za a makala shi, musamman NEPA in ita za a bashi. Sannan abu na gaba da nake so dama tunda na yi magana kan Nasiru, kan Malam Nasiru El-Rufa'i. Na farko, a kakaf cikin mutanen da suka taya Tinubu campaign, ba a yi zalunci wani ɗan adam irin yadda aka zalunci Malam Nasiru ba. Waɗanda suke da dabi da Malam Nasiru, ba ina magana akan cewa Malam Nasiru bai muku ba daidai ba, ba haka nake nufi ba. Wannan maganar tawa daban, ku da Malam Nasiru ya taɓa lokacin da yana gwamna, matsalar ku da shi daban. Ni yanzu magana ta bata da alaka da taku, tawa nake yi a mahangata ta rashin adalci da nake ganin an yi wa Malam Nasiru El Rufai a matsayinsa na a nahiya ɗaya muke, ɗan arewa ne, ni ma ɗan arewa ne. Malam Nasiru musulmi ne, ni ma musulmi ne. Abin da ya taɓa Malam Nasiru a mahanga a addinance, ni ina kallon ya taɓa ni, ba Nasiru, ba Malam Nasiru kaɗai ba, kowane ɗan arewa matuƙar musulmi ne, abin da ya taɓa shi ya taɓa ni. Duba ga hadisi irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya sowa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Saboda haka Malam Nasiru da Tinubu yana shi mukami ya zalunce shi. Muna faɗa da babban murya a yau, duba ga irin saƙon da Wike yake isar mana mu 'yan arewa, to muna isar da gwamnatin Tinubu.
Irin zaluncin da ta yi akan ɗan uwan Wike da suka yi kamfen ɗin Tinubu tare da aka hana shi mukami, shine Malam Nasiru El Rufai. Domin duka wani faɗi tashi, duka wani ƙoƙari da wani wanda ya ce Tinubu kamfen yayi, babu mutumin da ya ce Tinubu kamfen jini da tsoka da kuɗin aljihunsa da kuɗin jiharsa irin Malam Nasiru. In kuma akwai, in an isa a ɗauko shi a zazzage mana shi a ce gashi wane ne. A lokacin da Malam Nasiru ya wancan ƙoƙarin, yayi abin da yayi, har ya faɗa da waɗansu ma daga cikin dattawan arewa, duk da waɗansu suna cewa wai ai laifinsa ne saboda wai ai ya ce duk arewa ba manya. Malam Nasiru ne kaɗai ya taɓa cewa yan arewa ba manya a wannan filin na social media, wanda bai taɓa riƙe gwamna ba ma cikin samarin social media mutum nawa suka taɓa cewa arewa ba manya? Me yasa ba ku kalubalance su ba sai Malam Nasiru El Rufai? In dai da wannan za a kalubalanci Malam Nasiru cewa wai ya ce yan arewa ba manya, shi yasa tunda ya faɗi waccan maganar, to saboda haka lasisi ne na in an zalunce shi ba za a iya magana ba. Saboda haka muna tabbatarwa da gwamnatin Tinubu ta dasa Wike ne dama don ya ci mutuncin mu yan arewa, ta hana Malam Nasiru mukami saboda kar ya amfana mana komai. To saboda haka yanzu saƙon ku ya zo, kuma mu ma ga saƙon mu nan yana zuwa gare ku, kuma muna isar muku da iyaka alhakin Malam Nasiru kaɗai. Na rantse da Allah ya isa ya rusa gwamnatin Tinubu, domin an ha'ince shi, an zalunce shi, an ci da haƙƙinsa a lokacin da ya taya gwamnatin kamfen, ko da ya taya ta ne dan kashin kansa, dan a bashi muƙami, shi da iyalansa su warwasa, sauran ma dan haka suka yi, me yasa ba za a sallame shi ba? Saboda haka wannan zalunci ne, kuma mun ce an zalunce shi. Da aka zalunce shi, wanda aka ba wa mukami shi aka hana shi, shine wannan Wike din. Yanzu ƙarshe ya zo yana gaya mana magana, yana cewa a 2000 yunwar cikin mu ma za ta samu zaɓi Tinubu. To saboda haka ku kuma muna gaya muku, iya alhakin Malam Nasiru El Rufa'i kaɗai da kuka zalunce shi, ya taya ku kamfen ba tare da kuɗin ku ba, ya hana idansa bacci, ya yi duk mai yiwuwar ganin kun kai labari, da kuka kai labari kun ci amanarsa. Na rantse da Allah, ba a tarihi ba a taɓa yin mutumin da ya yi rashin mutunci, ya yi butulci irin wanda kuka yi wa Nasiru, mutum ya kai labari ba. Kuma abin da za mu gaya muku, iya alhakin Nasiru kaɗai, Nasiru kurin in ya zauna ya sallah ya dinga muku Allah ya isa, wallahi ya isa gwamnatin ku ta kife, ya isa gwamnatin ku ta ci da baka. Kuma muna isar muku da sako. Wike ka ce 2000, in Allah ya yarda za ku kawo mana 2000, kuma za mu karɓi 2000 kamar yadda ka faɗa. Kuma in Allah ya so ya yarda, in dai da waɗannan kalaman da wannan halin da arewa take ciki za ku ƙarasa zuwa lokacin zaɓe, mu da ku za mu ga yadda za a yi ku ba mu 2000 mu ci mu dangwala muku ƙuri'a ɗin. Za mu nuna muku cewa in Allah ya yarda 'yan arewa sun san kansu. Lokacin da suka zaɓe ku ba gidadawa ba ne su, ba su san abin da suke ba ne, ba mahaukata ba ne su. Wani dalili ne, dalilin wadalilatan yasa suka haƙura, suka taimaka, suka ƙara dangwala muku ƙuri'a. Amma ina mai tabbatar muku da cewa irin waɗannan maganganun da Wike yake, insha Allahu ba za ku daina irinsu ba, za ku ci gaba da yi da su, kuma za a yi amfani su ne gishiri na haɗin gamin gambizar abin da wallahi sai ya kada ku zaɓi. Saboda haka kuma mun gode da saƙon Wike, Allah saka masa kuma da abin da ya kuma za ku ga sakayya in Allah ya yarda. Wannan shine abin da zan gaya muku. Saboda haka kuma kai Malam Nasiru, ina shawartar ka dan Allah, duk sanda kai sallah kai Allah ya isa ga Asiwaju abin da ya maka na cin amana da zaluntar ka da yayi. Wallahi Allah sai ya amsa addu'arka, domin ka taya su, ka musu kamfen, ka taimake su, amma sun ci mutuncinka, sun nuna maka kabilanci, har da harkan addinance ma an yi amfani da harkan addini, an shiga an bankara, an zalunce ka, an cuce ka, amma an ɗauko mutane bara gurbi, gidadawa waɗanda ba su da amfani irin su Wike, an ɗauke su an ba su makamai. Yanzu gashi a yau an wayi gari shine yake gaya arewa magana, yake gaya mana maganar da ba dan mu ba da yanzu bai zama minista ba. Mu ne gatan ka, mu ne gatan Tinubu. Saboda haka kuma wannan magana da ka gaya mana, mun gode, kuma ku jira mu in Allah ya yarda. Wannan kenan.